من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم يجمع الله الرسل فيقول ماذا أجبتم؟ قالوا لا علم لنا إنك أنت علام الغيوب. إذ قال الله يا عيسى ابن مريم اذكر نعمتي عليك وعلى والدتك إذ أيدتك بروح القدس، إذ أيدتك بروح القدس تكلم الناس في المهد وكهلا، وإذ علمتك الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل، وإذ تخلق من الطين كهيئة الطير بإذني فتنفخ فيها فتكون طيرا بإذني، وتبرئ الأكمه والأبرص بإذني، وإذ تخرج الموتى بإذني، وإذ كففت بني إسرائيل عنك إذ جئتهم بالبينات فقال الذين كفروا منهم إن هذا إلا سحر مبين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، جماعة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yau muna ranar Asabar, ranar watan 12 ga watan 4 na Musulunci, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina tana da shekara 1447, wanda ya yi daidai da 4 ga watan 10 mai ladiyar Isa ɗan ɗan Maryamu alaihi salam bisa ga ƙaddartawa shekara ta 2025. Cikin ikon Allah da ƙaddartawarsa, Allah ya hukunta mu kasance cikin wanga gari babba mai albarka, garin Ahlus Sunna wa Jama'a, Hurumi, garin Hurumi a cikin gunduma Sifawa a ƙaramar hukumar mulki ta Bodinga, jihar Sokoto kuma Najeriya. Munasaba shine halarta walima da kuma sauraren nasihohi. To alhamdulillahi, lokaci ya tahi, mun ci walima kuma mun ji nasihohi daban-daban. Allah ya saka mu malamai da alkhairi.
Amin.
Lokacin da shugaba na Bodinga Local Government ya gaya muna wannan walima da ake shiryawa Gaskiya ni da ban bayani ban yi mamaki ba.
Na'am.
Kuma na yi farin ciki don wanda ya ambata min cewa 'ya'yan shi ne za a yi wa walima, to na san shi tun ba yau ba, na yi hulɗa da shi shekaru da dama da na shuɗe.
Allahu.
Tun mulkin soja
A'a. Oh.
har hula. Wannan bawa Allah na san shi, na san aƙida ta yi, aƙida ce ta son Allah da manzon Allah Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Daga cikin babban halallaki ne da ɗabi'o'i ne, to in ba ka son sallah kakka zo majalisa ta yi.
Na'am. Allahu akbar.
Don ita kan sallah da ta yi da lokacin ta an tashi a yi sallah.
Allahu akbar.
To duk wanda haga ko ya tsare sallah, to manzon Allah ce a shaidan mai da imani.
Allahu akbar.
Sannan dattijo ne wanda ba ka jin zage-zage majalisar shi ko wani abu ko wurin kasuwancin shi, kai duk wanda ya hulɗa da shi, ba ina tsalhake shi ba, Allah ka tsalhake wanda ya so.
Na'am.
Wala nuzaki alallahi Ahada.
ahada.
Ba mu tsalhake mu Allah kowa mu ce wani an na ƙwarai, Allah ya sanin kowa wanda an na ƙwarai. Amma ɗabi'o'inka da halalakinka su za su ba da hotonka da madibinka.
Allahu akbar.
Ko duniya ka bari da an tambaya an cewa ne, to ɗabi'o'inka da hulɗarka da jama'a ita za a fara gani.
Allahu akbar.
Wannan bawa Allah, Allah ya saka mai da alkhairi, shine Alhaji Aminu kuma Tahidan Sifawa, Alhaji Aminu Hurumi, sai ka ce Hurumi ake gane.
Na'am.
Tahidan Sifa.
Na'am.
Allah ya saka mishi da alkhairi.
Amin.
Allah ya rayuwa ta yi albarka.
Amin.
Hakika ni nasiha ta abu uku ne zan faɗa.
Na'am.
Na ɗaya, ina kira ga su waɗanga 'ya'ya an gaye su yi koyi da abin da Allah ya ce da kuma karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, su da matattakinsu, domin su samu rayuwa ta sa'ada ta arziki.
Na'am. Allahu akbar.
Sannan na biyu, su yi koyi da halin mahaihinsu.
Na'am.
Su ɗibi ɗabi'o'i na mahaihinsu na hulɗa da jama'a da zamantakewa da jama'a da taimakon al'umma da kuma girmama jama'a. Shi an nasiha ta biyu.
Na'am.
Sannan na uku, janar ce kowa da kowa, da ni kaina da mata da maza da yara da duk al'umman musulmi, mu ji tsoron Allah.
To. Allahu akbar.
Mu ji tsoron Allah, mu nemi gyarawa da Allah, mu shirya da Allah, mu gyara tsakaninmu da Ubangijinmu. A ƙarshe, wannan shine nasiha uku. A ƙarshe ina so in ba da ansa ga Malam Abdullahi, shugaba na Bodinga, inda ya ce a Alhaji Muhammadu Bello Musa ya hawo da agaji domin su abin ga.
Na'am. Na'am.
To ina shaida ma har yanzu ɗan agaji na. In kana son ansa, tambayi Sheikh Abdullahi Balalau, taka jirgi zo Abuja.
Na'am.
Ka ce Sheikh Abdullahi, Alhaji Muhammadu Bello Musa Bodinga, Bello Aliyu Bodinga, ce yana cikin yan mi, zai ce ma babban ɗan agaji na. Saboda kusa agaji ne shi Alhaji Bello, shi ka haɗa masu wa'azi.
Allahu akbar.
Ma'ana shi ka shiryawa, shi ka nemowa, shi ka shiga shiga nan ya ce a karantar da jama'a.
Allahu akbar.
Jama'a, akwai agajin da ya yi wannan?
A'a.
To Allah ya saka mai da alkhairi.
Amin.
Sannan duk malaman da ne karatu tun daga farko har ƙarshe, ina musu fatan alkhairi da addu'ar alkhairi, alaramma da kuma alarammomin da kun kai karatu. Sannan babban bakonmu wanda ya zo tun daga waton Yalwar Shandam, waton Alaramma Shukuran, Allah ya saka ma da alkhairi.
Na'am. Arama Shukuran. Amin.
Yadda ka yi karanci ka taho wannan lalura ta mutanen arziki, to muna roƙon Allah ya wa rayuwarka albarka.
Amin.
Kuma Allah ya mai da kai gidanka gida lafiya inda iyalinka.
Amin.
Sannan a ƙarshe ina addu'a ga mutanen wannan gari da jiha gaba ɗaya. Wannan gari Allah ya zanar da shi lahiya.
Amin.
Ina roƙon Allah ya saukar da alkhairi da rahama da jinƙai a cikin wannan gari.
Amin.
Allah ya shiryar da mu, ya shiryar da ku, ya shiryar da matasanku da matanku da yaranmu da namu gaba ɗaya.
Amin.
Kuma ina roƙon Allah ya zaunar da ƙasar ga lahiya.
Amin.
Wanga gari Allah ya kawo zama lahiya a ciki.
Amin.
Ya kare duk wani sheri da wani miyagun ɗiya da hasara, Allah ya kare.
Amin.
Allah ya saukar da alkhairi da garuruwanmu baki ɗaya. A ƙarshe, da yake dare yayi, ina ba jama'a hankuri, Akwai malamai da yawa da ya kamata in gabatar su ce wani abu, amma don Allah su yi hankuri.
Na'am.
Dare yayi, ana son a sallami jama'a.
Na'am.
Kamin amma a sallami jama'a, to ina son in gayyato wato musabbabin halartar wannan taro, shine Alhaji Aminu Musa Hurumi Tahidan Sifawa, domin ya zo mu ji kalmatu ɗayyiba, kalimomi masu kyau ga bakinsa. Alhaji Aminu Tahida, bismillah.
Assalamu alaikum.
Ranka ya daɗe, ayoyin nan na da ina ta son in ji su. Zamun sha.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum salam.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. ‘Yan uwana jama'an musulmi, manya-manyan baƙi da suke nan, maza da mata da suka halarci wannan walima ta ɗabbaƙa sunnan Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, a madadina da iyalaina da yaran nan da Allah ya ƙaddara suka yi aure, muna yi muku godiya ta musamman da kuma roƙon Allah Maɗaukakin Sarki shi kai kowa gida ne lahiya.
Insha Allah. Amin. Amin.
Ubangiji Allah muna roƙo ne shi da adda iko ga dukkan komi, yadda aka haɗo wurin nan, Allah ka yi muna rangwame, ka rufa muna asiri, ka taimake mu ga mutuwanmu.
Amin. Amin.
Allah ka sa muna rabon haɗuwa Dar es Salaam don soyayya da Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Ina godiya ƙwarai.
Amin.
Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin.
Kuma Allah shi kai kowa gida lahiya.
Amin.
Kuma Ubangiji Allah shi sa sauran al'umma tamu su yi koyi da abin da sun ga gani ana yi, a je da magana a yi kiɗe-kiɗe, a yi saɓon Allah, ka'awa Allah godiyar maye. Idan Allah ya taimake ka aka yi aure irin wannan, aka yi ƙoƙarin jaddada sunnan Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, aka yi ƙoƙarin kau da wasu miyagun bidi'o'i, to in Allah ya so, Allah na samu abin nan albarka.
Insha Allah.
Saboda haka muna kira ga sauran waɗanda ba su yi aure ba da Allah su yi hankuri.
Insha Allah.
Shi rayuwa mahi yawancinta kashi 90 daga cikin 100 na abin da rai ka so, abin da zuciya ka auna ma ba, wallahi ba na ƙwarai na ba.
Hakan tabbas.
Wallahi ba na ƙwarai na ba. Saboda haka ita wuta hakika an yi mata katanga da abin ƙawa.
Tabbas.
Abu mai kyau, abin ƙawa, abu mai kyalkyali, wala shi an kai mata katanga da shi.
Tabbas.
In ka kalli katangar nan kai da buɗe gate ɗin nan ka shiga, to ciki na da wahala.
Wallahi.
Amma ita kuma aljanna an ka samu akasin haka nan, an yi mata ƙawa da abubuwa masu murrar marasa daɗi waɗanda yake sai ka yi hankuri. Saboda haka in ba ka yi hankuri ba, mutuna ko ga magana kace ka sha daɗin bakin ka, abin da za ka karso a gaba bai da
Tabbas.
Ga magana kawai in yanzu kana shan daɗin bakin ka, to lallai abin da zai biyowa baya bai da kyau.
Bai da kyau.
Wala ya billahi. Allah ka tsare mu da aikin shaidan.
Amin. Amin.
Allah ka kiyaye mu.
Amin.
Ka kiyaye na baya gare mu.
Amin.
Allah ka yi mana hijabi da aikin shaidan.
Amin.
Kuma Allah ka ɗauke mana fahari ga komi.
Amin. Amin.
Allah duk abin da za mu yi ga rayuwar duniya, Allah ka sa mu yi shi donka.
Amin.
Allah ka sa mu yi shi donka da ikhlasi.
Amin.
Ba tare da fahari ba.
Amin.
Ba tare da a ce ai wane na shi ya isa yayi ba.
Yayi, Allah.
Bai da kyau.
Allah shi gane shemu gaskiya.
Amin.
Allah ka ba mu ikon binta.
Amin.
Allah ka gane shemu ƙarya.
Amin.
Allah ka ba mu ikon gudunta.
Amin.
Allah ka taimake mu da taimako ne.
Amin.
Allah shi kai kowa gida lahiya.
Amin.
Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.
Allahu akbar. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ranka dai, Allah ya saka da hari. Kun ji jama'a dai, ayon ga da ni faɗa muku za a ja ko? To masha Allah. To jama'a, assalamu.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. يا من رفع السماء بلا أمد، ويا من بسط الأرض ومهد، ويا من قسم الأرض ذاق ولم ينس أحد، يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.